Wani masani kuma mai koyar da shirya fina-finai ya yi mana ƙarin haske kan abin da ke wakana a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ta mahangar masana.
Sunana Muhammad Ibrahim Danja, ina karantarwa a sashen koyar da kafafen watsa labarai na zamani da ke tsangayar koyar da aikin jarida da ke Jami'ar Bayero, kuma har ila yau ina karantar da yadda ake shirya fina-finai da kuma yadda ake nazari akan fina-finai. A masana'antar Kannywood, kamar sauran masana'antu, tana da nata ƙalubalen da yawa. Da farkon fari dai za mu ɗauka cewa kamar yadda masu jarumai ke masu tasowa, yadda suke samu su tsaga, abin da muke kira how they break even, su tsaga su shiga cikin wannan kafa. Ita wannan kafa tana da ƙalubale domin mafi akasarinta ba tana duba kamar talent, kamar baiwa da Allah ya wa mutum na yin performance, na shiga wata character wadda take fim. Saboda dama ai in abin da ke faruwa shi fim ai kamar character ce, mutum ne ya sa kanshi cikin wani nau'i na wani mutum daban wanda ba shi ba ne takamaimai. To mafi rinjaye dai baiwa ce daga Allah, Allah na ba wasu dama irin wannan shiga. To a cikin ƙalubalen da suke samu shine idan aka ce yau mutum baya da wani ubangida wanda zai sa shi, komai ƙwarewar shi, komai gogewar shi, yana da wuya ya samu shiga. Wannan ƙalubale na farko kenan. Sannan akwai ƙalubale na maganar shi kanshi fim ɗin. Shin ya ake yin fim? Ana yin fim bisa tsari? Akwai abubuwa da ake dubawa wajen nazarin fim domin a tabbatar cewa ya isar da saƙo. To akasarin fina-finan mafi rinjaye ana farawa, mafi rinjayen fina-finan mai kallo zai iya fahimtar inda suka dosa, kamar dai da dai a sauran abubuwa na al'adu. Al'adun fina-finan Kannywood an san mafi rinjaye jigonsu soyayya ne ko kuma zamantakewar aure. So kowa mafi rinjaye zai iya ɗauka ga inda suka dosa. Sannan akwai ɓangaren shi kasuwancin fina-finan. Mafi rinjaye a shekarun baya masu shirya fina-finai mafi rinjaye ba riba ta tsaba kuɗi sukan samu ba daga fina-finan, saboda akwai ƙalubale babba wajen hanyar sai da fina-finan. Shi wani lokaci masu sari sukan ƙi siya, ko kuma a'a in ma an siya ɗin, wani lokacin aka sai ƙwaya ɗaya, masu satar fasaha su ta ninninkawa, shi mai fim ya zama bai samu wata riba ba. To ana cikin wannan sai aka samu kafafen watsa labarai na talabijin masu siya suna sawa. To shi ma ɗin ba wai kuɗi suna dawowa ba ne, to amma sai dama da aka samu ta kafafen watsa labarai na zamani, wanda yanzu shi mai fim yana da iko ya sa a tashar shi take YouTube, ya sa mutane su kalla su biya. Shi ma ɗin akwai masu sata suna sawa a wasu hanyoyin. To ka ji ƙalubalen da fina-finan Kannywood ke samu a wannan ƙarni na yanzu.
Dakta, waɗanne shawarwari za ka bai wa waɗanda suke wannan masana'anta domin ganin sun ɗinke waɗannan ɓaraka da ka bayyana da kuma waɗanda mutane suke hangowa? Sannan su ma al'umma, waɗanne shawarwari za ka ba su wurin nazarin irin fina-finan da za su iya kalla da kuma alfanun da za a iya samu a fina-finai idan an kalla?
To abin da ya kamata a fahimta dai shi ne dai ko a so ko a ƙi, fim wata sashe na al'adun jama'a. Da haka ko a so ko a ƙi yana da nashi rawar da yake takawa a tsarin rayuwar jama'a. Don haka dole ya zama wajibi a ce an samu kowane sashi na al'umma sun sa hannu. Misali ta ɓangaren fim, akwai, ko da ke daga bayan na ga musamman irin fina-finai masu dogon zango da kafafen watsa labarai sukan shirya, ba wanda producers na gama gari suke shirya ba, sukan yi ƙoƙari wajen yin abin da muke kira casting, tacewa. Sai su aika wa mutane, su aika talla cewa duk wanda yake da wata yana jin zai iya taka wata rawa a fim ya zo a gwada shi, in ya yi a ɗauke shi. To ya kamata a ce su ma masu shirya fina-finai su ba da ƙarfi a haka, ya zama cewa abin da za ka iya yi shine zai tabbatar maka da matsayi a cikin fim, ba wai abokantaka ko kuma kuɗin da za ka sa ko kuma irin sanayyar fuska da aka yi ya zama shi. Wannan zai ba masu tasowa dama su shiga a dama da su. Sannan sai akwai kuma wani abu ɗaya wanda shi kuma wannan kamar misali dama ya fi ƙarfi a hukumar tace fina-finai ta ƙasa da ta tarayya. A ƙa'ida, a bisa doka, duk wanda zai sa duk fim ɗin da kai ya kamata ka yi sa shi a matakin da ya kamata.
Akan sa akwai wanda ake cewa irin general view, kowa na iya kallo. Irin wannan za ka ga irin babu wani abu da al'umma ba ta da shi, misali ba a nuna yanayin shan giya ko shan sigari ko wani abu na wanda yake na dattawa. Akwai kuma irin wanda ake kira parental guide, wanda za a iya nuna wani abu wanda irin zai iya yin tasiri, amma akwai buƙatar cewa akwai babba a kusa ko ƙarƙashin kulawar iyaye wanda za su irin sa shi a hanya cewa ka ga wannan yana shan giya, to ka ga babu kyau, ka ga abin da ya faru gare shi. Sannan akwai kuma wanda ake kira dama irin na 18 and above, wannan dama an san cewa mamallaka hankalinsu ne, komai za su iya yi. To ya kamata a ba da ƙarfi a wannan, a ba da ƙarfi a wannan, jama'a su sani. Sannan kuma ‘yan uwanmu masu nazarin fim sun san cewa akwai matakan da muke bi wajen nazarin fim. Misali, zan maka misali, akwai yanayin yare, harshen da ake amfani da shi. Kowa ya san cewa misali Hausa kashi kashi ce, misali akwai Hausar Zazzagawa, akwai Hausar Kanawa, akwai ta Sakkwatawa. To wani lokaci yana cikin misali a matsalar da akan samu idan aka yi sa fim aka yi locating ɗin shi, misali a ce a Abuja, sai ka ji Hausar zallar ta Kananci ake yi. Shi ma ya kamata a ce su dinga kula da wannan. Sannan akwai costume, ya kamata shi ma masu nazarin su ba da himma, su dinga ba masu fim shawara. Misali za ka ga an ce mutum an nuno mace, matar talaka, ‘yar talaka, talaka tilik, masu fama da talauci, amma ka ga haƙorin Makka a bakinta, ko ka ga sarƙar zinariya, ko ka ga ɗinki lafiyayye na atamfa mai kyau. To ya kamata duk su ba da himma ga wannan. Ko kuma ka ji an ce yaro baƙauye, amma ka gan shi da aski na zamani sosai sosai, ko kuma a ce mutum ya yi shekaru ba shi da lafiya yana kwance, amma kullum ka gan shi irin alamar gemu bai feso mishi ba, irin fuskar shi kullum tana shan man shafawa, tana shan wanka. Duk wannan abubuwa ya kamata masu nazarin fim su dinga kula da su a cikin fina-finai.
Dr. Muhammad Ibrahim Danja, babban malami a sashen kimiyyar aikin jarida na zamani, ko mai koyar da yadda ake shirya fina-finai da nazarin su a Jami'ar Bayero ta Kano.
Ku ci gaba da kasancewa da tashar mu ta Altaharif TV domin kawo muku ci gaba da sababbin rahotanni da suka shafi masana'antar fina-finai ta Kannywood. Kada ku manta, ku danna subscribe, like, kana ku yi sharing bidiyon mu da muka ɗora.